Gwamnan jihar ta Katsina Dikko Raɗa ya bayyana cewa 'yan bindigar da jami'an tsaro suka hana sakat a jihar na ci gaba da farautarsa domin dai kawo masa hari, sai dai hakan ba zai sa ya ɗaga kafa a ƙoƙarinsa na kakkaɓe su daga jihar ta Katsina ma baki ɗaya ba. Gwamnan ya ce bayanan sirri kan harkokin tsaro su ne dai suka tabbatar da hakan, amma ko da sunan wasa babu abin da zai razana shi wajen ganin bayan su a jihar ta Katsina baki ɗaya. Raɗa ya bayyana cewar nasarar da ake samu akan 'yan ta'addar shine ke musu zafi, saboda haka jami'an tsaro za su ci gaba da aikin su wajen ganin an samu cikakkiyar nasara a kansu. Rahotannin tsaro dai na nuni da cewa a yanzu haka ina ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin kaiwa hari, wanda kuma muna ci gaba da ɗaukan matakai domin dai shawo kan lamarin. Gwamnan ya kuma bayyana matuƙar damuwa akan yadda ake safarar abinci daga Najeriya zuwa ƙasashe makota, al'amarin da ke haifar da tsadar rayuwa a halin yanzu. Gwamna Raɗa ya ce abin takaici ne yadda farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi ke karuwa a kullum. A don haka akwai buƙatar masu ruwa da tsaki da su ba da shawarwari domin dai shawo kan lamarin. Ya bayyana hakan ne yayin gudanar da wani taron gaggawa na majalisar tsaro wanda aka gayyaci sauran jigajigan domin dai tattauna yadda za a shawo ƙarshen lamarin a jihar ta Katsina. Yayin taron dai wanda ya samu halartar manyan sarakunan jihar Dr. Abdulmumin Jibrin, sai kuma sarkin Katsina Dr. Umar Faruk, sai sarkin Daura da kuma shugaban hukumomin tsaro. Ya ce duk da yake dai ba a samu irin wannan zanga-zangar a Katsina ba, yana da kyau a ɗauki matakin ganin yadda aka gudanar da ita a wasu jihohin, ciki kuwa har da Kano da makwabtansu, domin dai ganin cewa an sauƙaƙa wa al'umma tsananin rayuwa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ayyana neman uwar gidan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ruwa a jallo. Hukumar dai na neman Margaret Emefiele da wasu ƙarin manyan ƙusoshin bankin a zamaninsa da suka haɗar da Eric Odo da kuma wata fitacciyar 'yar kasuwa Anita Omoli, sai kuma wani rikakken ɗan canji Jonathan Omoli. Cikin wata sanarwa da Dele Oyewale, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta EFCC, ya fitar, na bayyana cewa EFCC na zargin mutanen ne da haɗa baki da shi Emefiele wajen karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe mallakin gwamnatin tarayya a lokacin da yake gwamnan na bankin ƙasa. Bayanai dai sun ce uwar gidan tsohon gwamnan na CBN ta ɓuya a wani waje da ba a sani ba tun bayan da aka kama mai gidan nata. Hukumar ta kuma wallafa hotunan mutanen da take nema a shafinta na sada zumunta tare da roƙon jama'a da su sanar da ita a duk lokacin da aka samu wasu ƙwararan bayanai inda waɗancan mutane suka tsere. Wannan dai na zaman wata ƙarin hujja ga hukumar a ci gaba da shari'ar da ake tafkawa tsakaninta da Emefiele, wanda aka kama tun ranar da shugaba Tinubu ya sanar da sauke shi daga mukaminsa. Ana dai zargin Emefiele da cin hanci da rashawa da kuma karkatar da kuɗaɗen ƙasa, har ma da halasta kuɗaɗen haramun, da kuma sanya son zuciya da sanayya a cikin al'amarin aikin ofishin da ya riƙe. Lamarin da ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya a cikin tashin hankali, musamman ma dai salon nan da aka yi na canja kuɗi. Emefiele, wanda aka gurfanar da shi a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 a gaban kotu, ya ki amsa tuhumar da ake masa na tuhume-tuhume shidan farko. A ranar 22 ga watan Nuwamba, wata babbar kotun tarayya ta bayar da belin sa kan kimar kuɗi naira miliyan 300. A dai zaman da ya gabata, kotun ta amince da sauya sharɗan belin Emefiele, wanda a baya aka takaita masa talala, iya babban birnin tarayya Abuja kaɗai zai iya kewayawa. Kotun dai ta kuma amince da buƙatar da ta baiwa tsohon gwamnan CBN ɗin izinin tafiye-tafiye a cikin Najeriya, amma ta hana shi fita daga ƙasar yayin da ake ci gaba da shari'ar.